To mata, ga haɗin gwanda. Wannan haɗi shi muke kira da cewa sakishiya tagumi. In kika haɗa wannan, to sunan shi sakishiya tagumi. In kuma ke kaɗai ce, sai a kira shi mutuka raba. Takalmin kasa ba, mutuka raba. Ki daure ki gwada wannan yau ɗin nan, ki je ki siyo ki gwada, duka bai wuce ₦500 ba haɗin da zaki. Ga abin da zaki haɗa. Zaki samo kankana, ki ɓare ɓawon kawai ake so ki ɓare. Banda wannan ɓawon mai tauri na ciki, kake cire komai da 'ya'yanta da komai, sai ki aje ta gefe daidai gwargwadon yadda zaki sha. Sai ki samo gwanda. Ita gwanda zaki cire ƙwallayen ciki, sai ki yayyanka ta ki zuba a cikin kankana. Sai ki samu dabino, ki jika dabino kamar awa 3 a jike, bacin kin cire ƙwallayen, sai ki haɗa shi ciki. Bacin kin haɗa su wuri guda, sai ki markaɗa su, ma'ana ki jajjaga su, ki blending ɗin su, ki sa a blender ki markaɗa su gaba ɗaya. Bacin kin yi wannan, sai ki samu mazubi mai kyau mai inganci, sai ki samu zuma. Wannan haɗin daidai iya na kwana 2 ma za ki iya yi, ba zai lalace ba. So in kika haɗa, sai ki samu zuma mai kyau, sai ki zuba, sai ki juya ki yamutsa. Allah ya sa kina da firij. Wayyo Allah, Allah ya sa kina da firij ɗan uwa. Sai ki ɗan sa shi ya ɗan yi minti 30 ko minti 20. In kin fito da shi, sai ki bar shi ya ɗan sha. In kuma baki da shi, za ki iya sha. Amma kar ki sha wannan haɗin. Kar ki sha wannan haɗin ki san ran nan kin san mai gidanki ba a wajen ki yake ba. Tabbatar a wajen ki yake. Kuma ki tabbatar kina da lafiyar ki, kuma shi ma lafiyar shi ƙalau. Kafin a sadu da awa 1, yar uwa, yi amfani da haɗin gwanda. Sauran bayanin sai dai in ce muku to Allah ya sauke.